Wanda yake sana'an sai da naman kare, ya ce to wannan sana'an ya halicci sai Sai da naman kare.
Haramun. Haram. Sai da hatta karen ma sai da shi haramun.
Ba ka sai
Ai manzo Allah na yayi haramci akan saman kalbi. Ai kuɗin kare haramun ne. Wato malamai suka ce ko da karen farauta ne ba za ka siya ba.
Ba ka siya ba.
Eh, shi kamar da kare da mage duk ba a siyan su, ba a siya. Don cin kuɗin sa har balle kuma a ce yanzu shi ba ma wai mallakar karen ba, ba karen ba, a'a, naman karen ma ake sayarwa. Wannan ai abin da ya aikata haramun. Haramun.
Mutum ba zai iya siyan kare ba kenan?
Ba a siya.
To ya mutum zai mallake kare?
Za a baka idan za ka mallake shi. Ai shi kanshi mallakar karen an kasa shi kashi uku. Sai kama ɗaya daga ciki ya zama ciwar kaya mallake shi akan halal, ko ya zama farauta ne, ko ya zama kare ne wanda yake na kiwo, ko kuma ya zama kare ne wanda yake gadin kayan gona ko kuma yake gadin gona. Domin a wancan zamanin gaji ana gadi ba gidaje ake gadi ba, gonakai ake gadi. Da haka ya zama kare ne wanda yake gadi. Idan ba wannan ba, duk mutumin da ya aje kare haka kawai, to sai ya rinka karɓar masa ƙiraɗi guda duk ranar duniya. To ƙiraɗi shine kamar dutsen Uhud na rada, shine kamar harajin da zaka rinka biya na zaman kare kawai.
Ladan ka za ka gaba da
Ladan ka zaka rinka bayarwa duk ranar duniya kullum.